Wallahi will hold Zamfara State accountable akan duk wani abu da ya shafi Umar Faru, rayuwar shi, lafiyar shi, iyalin shi da duk wani abu. Daga yanzu ba mu da natsuwa akan zaman shi hannunsu. In dai cewa a kawo ma al'ummar jihar Zamfara tsaro, a kare mutuncinsu, a kare musu dukiyoyinsu, wallahi ba mu ma fara faɗa ba, ba a ma fara ba, kuma za mu ci gaba da faɗa har sai ran da aka samar da tsaro a jihar Zamfara.
Amma kun bincika, misali kamar su 'yan sandan da suka zo kama shi ba su gabatar da izinin kamu ba, misali cewa gashi sun samu arrest warrant ko su ma court order ce misali?
Alhaji, mu ban ma yadda 'yan sanda ne kaɗai ba, mu abin da muke cewa gwamnatin jihar Zamfara, ba abin da ya haɗa ɗan sanda da shugaban ƙaramar hukuma.
Ita gwamnatin Zamfara tana kamu ne misali?
Amma tana sawa, tana turawa a kama. So an yi amfani da 'yan sanda an kama shi a gwamnatanci. Duk abin da ya shafi Umar, wallahi tallahi ba za mu bari ba, kuma za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu a matsayinmu na 'yan adawa, kuma mutanen da muke kira akan ai mu mutanen jihar Zamfara adalci. Yana da kyau gwamnati tun da ita ta yadda. In ba haka ba za mu riƙa ɗauko kalamai na gwamna wanda ya riƙa faɗi wa ita tsohuwar gwamnatin Bello Matawalle cewa in kaza kaza, za mu riƙa turawa mu tunatar da mutane abubuwan da suka riƙa faɗa, su yi muna abubuwan ma da suka yi mu mutane alkawali mana. Mu mun yadda shi Dauda Lawal ya yi mu mutane abubuwan da ya alkawali har suka yadda suka zaɓe shi.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Atiku Abubakar Ruwan Ɗorawa, ɗan takarar sanata a jihar Zamfara a jam'iyyar ADC, kuma makusanci ga tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar Bukkuyum da aka dakatar. Barka da wannan lokaci.
Malam Zaharaddin, barka da yamma, da fata an wuni lafiya.
Mun samu labarin an ce an kama shi ciyaman na ƙaramar hukumar Bukkuyum, Honorable Umar Faru, bayan dakatarwar da aka yi masa daga wannan mukami a kwanakin baya. Kamar me wani labari kuka samu?
Wallahi Malam Zaharaddin, wannan abun ban takaici ne, abun ban haushi. Shi ya aje ni jiya da daddare misalin 11 na bi jirgin Lufthansa zuwa Germany. Na yi ta neman wayan shi, daga ƙarshe kawai sai ake gaya min wai 'yan sanda sun zo gidan shi, sun kama shi, sun tafi da shi Gwarinpa, an aje shi under custody, wai za a kai shi Gusau akan wata tuhuma da ake masa.
To kamar wacce irin tuhuma ce 'yan sanda ko gwamnati ke masa?
Iya abin da na sani a Zaharaddin, babban abin da ya sa gwamnati take biyan wannan bawan Allah da bita da kulli. Na san suna kotu, shi su sun kai shi kotu, kuma shi ya samu oda wadda ta restricting ma na kama shi daga gwamnatin jihar Zamfara ko kuma 'yan sanda ko daga Bukkuyum ko daga wata hukuma ta tsaro. Babban abun bakin ciki, Zaharaddin, shine wannan mutumin fa ba zagin gwamnati ya yi ba. Ba magana ya yi a matsayin shi ɗan ƙasa wanda constitution ya bawa dama ya yi magana. Ba zan bi ku APC ba sai na ga yanayin tsaro ya canza. Domin mafi yawancin kalaman mai martaba gwamna ya nuna saboda bai APC ne ba a samun tsaro. Sai na ga kunsa an kawo tsaro, al'umma ta nake wakilta. To menene wani abin damuwa? Wannan mutumin ana ta bin shi ta haka haka. Abin da nake so mutane su sani shine mutanen Zamfara wallahi ba za su yahe ma gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha ba a irin walakanci da cin kashi da ake musu. Ana kashe mutane kowane wuri, ana cin mutuncin mutane ko ina. An ce wai an kama shi ne ana son ya dawo da motoci guda biyu na local government. Mutumin da ba korar shi aiki ka yi ba, mutumin da ba kaci an kama shi da laifi ba, an ce ana bincike, a bari a gama bincike sai a karɓi motoci. Shin wai meye ma mota? Shi wannan gwamnan da yake kai, shin maganin mota bai isa ya zama mishi aya ba? Har gidan wannan ministan ya tura tsohon gwamnan jihar Zamfara aka ɗauki motoci. Yau ga tafiya ta dawo ta haɗa su. Ya kamata mutane su riƙa tunani kuma su tuna cewa ita wannan rayuwa rami ne kuma mai tsawo kuma gajere. Idan mutum bai auna ba a duk lokacin da yake yin abubuwa, to wallahi gaba ta fi baya yawa.
To amma abin da wani zai ce, kamar shi ciyaman na ƙaramar hukumar Bukkuyum da aka dakatar, tunda an dakatar da shi dama aiki ne ya sanya aka ba shi waɗannan motoci da sauran abubuwa haka na ofis. To an dakatar da shi, me zai sa ba zai mai da kayan ba tunda kayan hukuma ne?
Abin da muke cewa shine dakatarwar da aka yi ya kamata a ce an kore shi ne saboda an kama shi da laifi. Ai shi ma yana da nashi dama ta doka tun da zaɓen shi aka yi kamar yadda aka zaɓi gwamna. So in an zaɓe shi, motocin nan kuɗin ƙaramar hukuma aka sa aka saye su. Sannan shi ya yana ma ƙaramar hukuma aiki. Ita kanta dakatarwar, me yasa har yau kwamitin bai kawo report ɗin da ya indicting ɗin shi cewa yana da laifi ba? Idan cewa a bawa al'ummar Bukkuyum da Mara da Gumi shine laifin ciyaman, wallahi za mu ci gaba da aikata laifi na kira ga gwamnatin jihar Zamfara da cewa ta gaggauta karɓo mutanenmu da aka karɓa. Ka dubi mutanen da aka kashe a Mayanci. Me gwamna ya yi? Me gwamnatin jihar Zamfara ta yi? A yanzu ɗin nan da muke magana ba, har yanzu akwai ciyaman na karamar hukuma da yake hannu na Bungudu. Me gwamnati take yi? Gwamna ya zo bai wuce minti 30 ba ya sake hawan jirgi ya kama ya koma. Ba an kashe mutane a kasuwar daji, an kashe mutane a Mafara, ana kan kashe mutane a yankunan Zamfara. Karɓan motoci guda biyu daga hannun ciyaman shine ƙoƙarin gwamnatin jihar Zamfara?
To amma misali abin da wani zai ce shine shi Honorable Umar Faru, lokaci ɗaya aka dakatar da su da Manar Haidara Kaura, ciyaman na ƙaramar hukumar Kaura, kuma an mai da shi ciyaman na ƙaramar hukumar Kaura saboda watakila an wanke shi, an duba an ga shi ba shi da laifin. Me yasa har yanzu shi ciyaman ɗin nan na Bukkuyum bai iya samar da hujjoji da za a wanke shi ba, ga shi ma har yanzu ma dai 'yan sanda sun kama shi?
Ka taɓa jin cikin ma'aikatan gwamna, daga ciyaman na ƙaramar hukuma ko kansila ko kwamishina, wani ya fito ya faɗi cewa gwamnan jihar Zamfara ya ji tsoron Allah, ya gane cewa mutanen da ke gaya mishi maganar tsaro, ko na farko suna misleading ɗin shi, ko shi bai gane mu'amala da jami'an tsaro ta yadda za a yi su kawo wani goyon baya ko ɗauki ba, ko kuma ba al'umma ba ne ko tsaron ne damuwarsu? Abinda Umar Faru ya faɗa kenan aka dakatar da shi. Ban san wani mai ya faɗa ba, kuma ba dole ba ne laifukansu ko kuma abin da ake tuhumar su ya zama ɗaya. Amma in dai cewa a kawo ma al'ummar jihar Zamfara tsaro, a kare mutuncinsu, a kare musu dukiyoyinsu, wallahi ba mu ma fara faɗa ba, ba a ma fara ba, kuma za mu ci gaba da faɗa har sai ran da aka samar da tsaro a jihar Zamfara. Na gaya ma kwanan baya, ni ina maganar tsaro ina yi tsakanina da Allah don ya shafe ni, ya shafi yanki na.
To yanzu misali wannan kamun da aka yi masa, baka me zai hana ba za ka jira ba ka ga abin da watakila zai fito, tunda watakila 'yan sanda za su ƙoƙarin su karɓi abubuwan da suke hannun shi ne na gwamnati?
Ai Malam Zaharuddin, kifi na ganin ka mai jar koma. Duk abin da ya shafe shi ko ya taɓa rayuwar shi ko ya taɓa wani abu nashi, shi ya kai ni airport na gaya maka jiya da daddare, kuma wallahi will hold Zamfara State accountable akan duk wani abu da ya shafi Umar Faru, rayuwar shi, lafiyar shi, iyalin shi da duk wani abu. Daga yanzu ba mu da natsuwa akan zaman shi hannunsu, ba mu da natsuwa, ba mu natsu ba. Tunda ana kotu, a sa kotu ta kira shi ya kawo motocin mana. Me yasa kotu ba za ta kira a kai shi kotu, kotu ta ce kawo motocin? Ya fi ƙarfin doka ne? Inda gaske ne, a kai shi ƙara kotu, kotu ta ce kawo motocin gwamnati da ke hannunka ya maida. Amma a je gidan mutum a Abuja, mutane na can ana sata kowane irin sakan a Zamfara. Hatta abokin aikin shi, ciyaman ɗin Bungudu, har yanzu yana hannun 'yan bindiga. To ƙoƙari kai in ka zo ka kama mutum a cikin gidan shi? Malam Zaharaddin, ya kamata mu sani ita shari'a biyu ce, akwai ta nan duniya kuma akwai ta gobe kiyama.
To yanzu misali kana nufin kenan idan har 'yan sanda ko hukumomin tsaro sun ga shi ciyaman ɗin na Bukkuyum da aka dakatar akwai abin da ya kamata ya ƙarin haske kansa kan harkokin tsaro ko kan ofis da ya riƙe, shikenan ba za a iya gayyata shi ya bayar da bayanai ba kenan?
Na tura maka court order da court ta ba da.
Tunda har ya san hanyar kotu, kuma gwamnati ta san hanyar kotu, me yasa ba a kiran shi ko a rubuta mashi a rubuce ana neman ka? Ai wannan cin zarafi ne. Ya kamata a rubuta mashi officially, ka zo muna neman ka. Ina da yaƙini idan kwamishinan 'yan sanda ko wani jami'in tsaro ya kira shi officially, ba zai ƙaurace ma kiran ba. Mutum ne da yake zaune a Zamfara, ba inda zaya, dan jihar Zamfara ne, yana da yanci kamar kowa.
Amma kun bincika Misali kamar su 'yan sandan da suka zo kama shi ba su gabatar da izinin kamu ba, misali cewa ga shi sun samu arrest warrant ko su ma court order ce misali?
Yana da dama. Alhaji, mu ban ma yadda 'yan sanda ne kaɗai ba. Mu abin da muke cewa gwamnatin jihar Zamfara. Ba abin da ya haɗa ɗan sanda da shugaban ƙaramar hukuma Malam Umar, bai haɗa shi da shi.
To amma ita gwamnatin Zamfara tana kamu ne misali?
Amma tana sawa, tana turawa a kama. Ai ɗan sanda na iya kama ka a matsayin ka na mai laifi, amma kuma ana iya amfani da ɗan sanda a kama ka a gwamnatance. So an yi amfani da 'yan sanda an kama shi a gwamnatance. Bayan bayani da na samu, na yi magana da shi akan maganan motocin ne, wanda muna da yaƙinin cewa ya kamata ita hukumar 'yan sanda ta yi respecting odan da yake da ita, wadda ta hana a kama shi ko a karɓi mota hannun shi, kuma ta tabbatar ta yi muna adalci kamar yadda muna kyautata tunani akan shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara za su yi iya ƙoƙari su ga cewa su yi muna adalci. Amma mu sani duk abin da ya shafi Umar, wallahi tallahi ba za mu bari ba, kuma za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu a matsayinmu na 'yan adawa, kuma mutanen da muke kira akan ai mu mutanen jihar Zamfara adalci. Yana da kyau gwamnati tun da ita ta yadda. In ba haka ba, za mu riƙa ɗauko kalamai na gwamna wanda ya riƙa faɗi wa ita tsohuwar gwamnatin Bello Matawalle cewa in kaza kaza, za mu riƙa turawa mu tunatar da mutane abubuwan da suka riƙa faɗa, su yi muna abubuwan ma da suka yi ma mutane alkawali mana. Mu mun yadda shi Dauda Lawal ya yi ma mutane abubuwan da ya yi alkawali har suka yadda suka zaɓe shi.
To amma me yasa ne a ƙarshe misali kuke ta ƙoƙarin sanya shi gwamna Dauda ko gwamnatinsa cikin wannan abu, duk da cewa bai fito ba ko wani jami'in gwamnatinsa ya fito ya ce shi ne ya sa a kama shi Umar Faru?
Malam Zahraddin, wannan wa abin da ake yi da ranmu da lafiyarmu da idonmu muna ji muna gani. Mu mun san me muke ji, kuma mun san me ake kulla. Kuma wannan magana ka ga na yi ta ne domin su san cewa muna bin su sau da kafa. Wallahi wannan ba zai hana mu kada su 2027 ba. Abubuwa ne da suka faru, sun ga cewa mutane sun gaji da su, mutane sun fahimci ba su damu da damuwansu ba, mutane na cikin ukuba, mutane ba su da tsaro, mutane na cikin yunwa, mutane na cikin tashin hankali, amma gwamnati kamar tunaninta ba wurinsu yake ba. So ya kamata gwamnati ta dawo da tunaninta akan 'yan jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara, kuma ta kyautata musu, kuma ta cika alƙawullan da ta ɗauka za ta yi musu.
A ƙarshe me yanzu me kuke so a yi?
A gaggauta sakin shi. Muna kira ga hukumar tsaro ta 'yan sanda da gwamnatin jihar Zamfara su sake shi, su kai shi kotu. Mu mun shirya za mu tafi kotu. In kuma babu haka nan, mu kuma za mu kai su kotu cewa an keta haddin shi kuma an ci zarafin shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.